Waɗannan su ne yaran Turawan da suka gangami suka je suka ƙona gidan wasu 'yan Afirka a ƙasar Amerika a bisa zargin sace waya. Kuma a ƙarshe suka gano cewa sun yi mistake, ba ma gidan ɓarayin suka ƙona ba. To, ga yadda labarin ya kasance, wannan nan ɓangaren shine Kevin Bui, yana da waya iPhone, a kwana tashi sai aka sace ta. Duk mai amfani da iPhone, idan ba ku sani ba, ku sani akwai wani application mai suna Find My, wanda in dai wayar ka taɓa ko baka san inda ka ajiye ta ba, in kai amfani da ita zai tracking din location din ya kai ka inda take. To, application din Find My sai directing din Kevin zuwa wancan gidan. Amma da Kevin ya tashi tafiya farautar wayar shi, bai tafi shi kaɗai ba, sai ya gaito abokansa guda biyu, sai suka rufe fuskar su, suka rufe, suka sa masu wanda kuke gani CCTV na ta gano wannan hoton. Suna zuwa ƙofar gidan babu askis, ko sai suka balbala a gida fetur, suka balbala masa wuta babu askis. To, abin yarinta su da abokan da suka gidan su kira 'yan sanda, a'a, ko sai suka banka wa gidan nan wuta. To, a lokacin Kevin yana shekara 16, ɗaya abokin nashi na shekara 16, shi kuma ɗaya yana shekara 14. Suka shiga sa suka ƙona mutane rai guda biyar. Akwai yara toddlers guda biyu da kuma manya, akwai su Jibril da kuma Adija da sauransu. Na farko an yanke Kevin hukuncin shekara 60 a gidan yari. Gidan shekara 14 sanda abin ya faru, an yanke masa hukuncin shekara 7 a prison ɗin yara, wanda daga nan shi ma za a yanke masa hukuncin prison a prison ɗin manya. Shi kuma na tsakiya an yanke masa hukuncin shekara 40 a gidan yari. To, Allah subhanahu wataala ya ji kan Jibril, Hawa da Adija, Allah subhanahu wataala ya sa su riga mu gidan gaske. Sannan kuma yan uwa da abokan arziki, a rage yanke hukunci idan ana cikin fushi.